الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يدع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara gode Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu wannan majalisi a wannan yammaci na wunin Alhamis, 10 daidai ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1442, daidai da 22 ga watan huɗu shekara ta 2021 miladiya. Ga mu a wannan masallaci na kusa da Sabana Bank a birnin Sokoto domin karanta Alkur'ani mai girma a cikin wannan wata na Alkur'ani Ramadan da fassarawa gwargwadon fahimta. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan bayani da kyakkyawan aiki tare da ikhlasi da kyakkyawan ƙarshe. Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ayyukanmu, ya saka mu dukkan masu ɗawainiya a cikin wannan aiki na da'awa da sauran ayyukanmu na alkhairi. Allah ka sanya mu cikin 'yantattu da ake 'yantawa cikin wannan wata. Kamar yadda aka sani, yau rana ce da an jima kaɗan za a shiga cikin aiki da karatu. Da muna ta karatu ko? To yau kuma da aiki. Aiki da karatu. Allah ya ba mu ikon yi. Shine taimakon marayu, wanda yake ɗaya ne daga cikin ayyukan alkhairi da wannan ƙungiya ta fito da su a ƙarƙashin jagorancin wannan shugaba namu, al'imam al-doktor al-Sheikh Abdullahi Balalau hafizahullah. Wannan kam shugaba ya kwashe kafa insha Allah. Muna masa kyakkyawan zato ya kwashe kafa, domin marayun da aka taimaka daga hitowar da wannan tsari, Allah ɗaya san iyaka. Kuma duk wanda ya yi, insha Allah sai an jefa nashi kamisho cikin akawun ɗin shi, domin shi ne addalu ala hadha, shi ya nuni ga wannan addalu ala alkhairi kuma ka fa'ilihi. To Allah ya taimake mu. Muna cikin Suratu Yusuf, mun kwana aya ta 77, za mu tashi ta 78 insha Allah. Qalu ya ayyuhal aziz.
قالوا يا أيها العزيز إن له أبا شيخا كبيرا فخذ أحدنا مكانه إنا نراك من المحسنين.
Bayan mutane yan uwa Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam sun kwafsa a wani wuri inda suka jefe shi da wata kalma, ba su ma san wa suke magana da shi ba. Shi kuma ya daure ya ɓoye wannan bakar magana, bai bayyana musu ba. Haka ne ko?
Ƙalu, sai suka ce, suka dawo neman alhorma, ya ayyuhal aziz, ya kai wannan mai girma sarki, inna lahu aban, wannan yaron lalle yana da wani irin uba wanda ya kamata a tausaya mashi. Sai suka sa shi na kira don su nuna matsayin dattijon, shaikhan kabiran, dattijo ne tsoho kuma akwai abin tausayawa. Ka duba ka gani, in muka riƙe shi, yana da uba tsoho ne, yana can zai shiga cikin damuwa. Fa khudh ahadana makana, muna roƙonka ka riƙi ɗayanmu matsayin shi. Ba an ce ya yi sata ba, kuma hukuncin shi mun riga mun faɗi a riƙe shi, to riƙe shi akwai matsala gida. Ka riƙe waninmu madadin shi, shi aje da shi ya baban shi ji sanyi. Saboda dama yana da yayan shi, yayan shi haka ya je shi ma ya halaka, yana can cikin damuwar shi. Yanzu kuma mu koma mu ce mishi wannan kuma gashi ya shiga hannu, ka tausaya. Inna naraka minal muhsinin, lalle mu muna ganin ka kana da alamar mutane masu kyautatawa, mun ganka mutumin kirki ne, ka kyautata, ka yi halinka, ka ba mu shi. To sai ya ce mi?
قال معاذ الله أن نأخذ إلا من وجدنا متاعنا عنده إنا إذا لظالمون.
Qala ma'azallah, ya ce Allah ya tsare ni, an na'khudha, mu riƙe wani mutum daban, illa man wajadana mata'ana inda, sai dai wanda muka samu kayanmu a wurin shi, shi ɗaya za mu kama. Wannan ai ya zama rashin adalci, ga wanda ya yi laifi daban, mu kama wani daban. Allahu akbar. Wato shi manufar shi daban, su kuma tasu manufa daban. Shi ba san me ake nihi ba. Kaga mutum bai san gaibu ba. Wannan ma ya nuna su ba su san gaibu ba kenan. Inna idhan la zalimun, ya ce lalle mu kenan mun zama azzalumai, mu ce ga wanda ya laihi kun mu kama wani daban, ai wannan zalunci ne. Kaga kuma dole su yi mi? Dole su yadda. To ga sunan sun ɗauki wani mataki. Falamma stai'asu.
فلما استيئسوا منه خلصوا نجيا. قال كبيرهم ألم تعلموا أن أباكم قد أخذ عليكم موثقا من الله، قد أخذ عليكم موثقا من الله ومن قبل ما فرطتم في يوسف، فلن أبرح الأرض حتى يأذن لي أبي أو يحكم الله لي وهو خير الحاكمين.
Allahu akbar. Falamma stai'asu minhu, da suka yanki ƙauna ga samun wannan karɓa alfarmar da suka nema, su kenan suka buga, suka buga, suka yi lallashi, suka ja hankali, suka yi roƙo. Ya yi tsayin alifin, ya ce lalle ba gudu ba ja da baya, mai laihi kawai za mu kama. Munan ƙasar ba mu irin wannan abu, ba ma yin haka nan. Mai laihi daban, wanda za mu kama daban, ba ma yin haka nan. Shine wannan kalma ta ƙunsa. Wani irin ijaz aka yi nan da balaga matuƙa. Falamma stai'asu minhu khalasu najiya. Ai an ruwaito cewa wani balarabin ƙauye da ya ji wannan jumla sai ce wallahi duk wani mahaluki bai iya wannan magana, ba wani mutum zai iya wannan larabcin, ya fi ƙarfin mutum, ya fi ƙarfin mahaluku, sai dai khaliqu. Falamma stai'asu minhu khalasu najiya, da suka yanki ƙauna, aka buga aka buga ba a samu yadda za a yi ba, khalasu sai suka tsabbace, suka koma gefe tsaka najiya, suna masu ganawa. Kaga jam'i ne nan fa, muzakkar salim, amma aka juya shi, aka juya shi, aka murɗe shi, aka dunkule shi, aka ce najiya. In mutum ɗaya ne ma yana ɗaukan najiya, in jam'i ne yana ɗaukan najiya, in mutum biyu na ɗaukan najiya. Aka kawo shi hal, aka mai nasba, suka koma gefe suna tattaunawa. Najiya hali kaunihim yatanajawna wa yatanaqashuna wa yatakallamuna wa yatahawaruna bainahum.
Suka koma suna ta tattaunawa da ku ya za a yi. Duk abin da suka yi wurin an gama da shi cikin wannan jimla 'yar gajera. Alƙur'ani kenan. Tanzilun min hakimin hamid. Qala kabiruhum, cikin tattaunawan sai babban su ya ce, wasu suka ce Raubil ne, wasu suka ce Yahuza, kamar yadda aka faɗa can dai, qala qa'ilun minhum la taqtulu Yusufa. Yawa irin wannan magana ce yake ce musu, alam ta'lamu, yanzu ba ku sani ba, ku tuna fa, anna abakum, lalle babanku, yana nufin babanmu go da shi ciki, qad akhadha alaikum mawthiqan min Allah, kun san ya riƙe wani alƙawali fa a kanku tsakani kuma da Allah, ya gama ku da Allah, an daddale tsakaninku da Allah cewa la ta'tunnani bihi illa an yuhada bikum. Abinda ya ce kenan, lalle ku zo da shi sai in an gama da ku gaba ɗaya ba ku samu dawowa ba. To yanzu kuna ganin gidan na zoyewa gare mu. Wa min qablu ma farrattum fi Yusuf, kuma kun san kahin yanzu kun san abin da kuka yi na sakaci game da Yusuf. Kaga wannan kasan na sani ne shi da aka yi. Kun san abin da kuka yi na sakaci na rashin gaskiya game da yayan shi, wannan ba sai an tona ba, kun sani. Yanzu kun mu koma mu sake famawa. Ya ce falan abrahal ard, don haka ni kan har abada ba zan bar wannan ƙasar ba, ban da magana komawa gida, hatta ya azana li abi, sai in babana ya yi min izini ya ce in dawo, aw ya hukuma Allahu li, ko Allah ya yi min wani hukunci a nan, ko Allah ya ban sa'a in samu in ɗauke shi in koma da shi, ko a yahi a bani shi, amma dai a samu wani hukunci da Allah ya yi wanda zai hitar da ni daga wannan abun kunya. Kaga akwai sauran hankali kenan, akwai dama dama, ba a yi da bushewa duka ba. Kaga shi aka samu ma yana tunani yadda zai koma gida, sauran fa a ƙila za su koma ne haka nan gaba gadi. To saboda haka dukkan su dai sun shiga damuwa. To duk wannan shine Annabi Yusuf Allah ya nuna mishi ya musu haka dan a dan gasa su, domin a ba mutum tunani wanda zai dama mai lissahi, shi ma wani hukunci ne, shi ma wata uquba ce, horo ne. Za su yi wajen shekara guda suna wannan tunanin, yadda za su fuskanci babansu, yadda za su je gida a yi ta tattaunawa, ana ta suka su da wannan mummuna aikin. Shi kan shi ai wata uquba ce aka yi musu. Wa huwa khairul hakimin, kuma Allah shine mafi alherin masu hukunci. Alƙali Ayyad shine ya rawaito waccan magana a cikin littafinsa Ashifa, inda yake bayanin ijazul Qur'an. Yace anna arabiyan sami'a rajulan yaqra falamma stai'asu minhu khalasu najiya. Wani ba ƙauyen balarabe ne da ya sha larabci uwa da uba ya goge, ya zo gari wata rana ya ji wani na karatun Qur'ani sai karanto wannan wurin, falamma stai'asu minhu khalasu najiya faqala ashhadu anna makhluqan la yaqdiru ala misli hadha al-kalam. Yace ina shaida muku wani mahaluki bai iya wannan magana sai dai mai halitta, sai dai Allah. Wannan balaga ta kai balaga. To saboda haka wani malami, Malam Sa'alabi, yake cewa man arada an ya'rifa jawami al-kalim wa yatanabbaha li fadl al-ikhtisar wa yuhida bi balaghati al-ima wa yafdina li kifayati al-ijaz falyatadabbar al-Qur'an wal yata'ammal uluwahu ala sa'ir al-kalam. Shi kuma wannan malami yake cewa duk wanda ke son ya san yadda ake tattara kalmomi da yawa cikin kalmomi yan kaɗan, wanda ke son ya fahimci yadda ake takaita magana, wanda da yake son ya fahimci balaga ta nuni, a yi ishara da abu ɗan kaɗan ya nuna abubuwa masu yawa, to ya je ya ta nazarin Ƙur'ani kawai. Inda kana son ka samu ƙwararren magana ƙwaƙwara wadda ta kai matuƙa ga fasaha da iya magana, to ka saurari Ƙur'ani kawai. Nan ne aka kai ƙarshen iya magana. Allah ya samu dace. To sai Allah ya ce
ارجعوا إلى أبيكم فقولوا يا أبانا إن ابنك سرق وما شهدنا إلا بما علمنا وما كنا للغيب
Ya ci gaba da gaya ma 'yan uwansa, ya ce irji'u ila abikum, ku koma zuwa ga babanku. Duk wannan wata hikima ce da nuna damuwa. Qulu, in kun je ku gaya ma baba, ku ce ya abana, ya kai babanmu, kamar yadda suka yi can wurin ɗauko shi, ya abana muni amin alkail. Haka nan can suka ce ya abana malaka la ta'amanna ala Yusuf. To kullum suna da ƙoƙarin su ma in za su kira shi haka suke kira shi da ladabi, ya abana. Shi ma in zai kira su haka yake cewa ya baniya, ya ku ɗiyana. Kaga akwai karantarwa da suka samu, yana tausaya musu, su ko suna girmama shi. Ba abin da ya ja musu matsala illa hasada. Shine ciwon da ya ci su ya kai su ga wannan hali. Ku je ku ce babanku, ya kai babanmu, inna banaka sarak. In kun je ku gaya baba kawai ɗanka ya yi sata, lalle ɗanka ya yi sata. Wa ma shahidna, kuma ba mu shaida ba, illa bi ma alimna, sai da abin da muka sani. Ba mu da tabbacin satan nan, amma mun ga kaya an ciro cikin kayan shi. Wa ma kunna lil ghaibi hafizin, kun ba mu zan masu iya kiyayewa ga gaibu ba. Yaya sirrin satan nan take? Wato su kansu dai ba su da tabbacin satan nan, abu ne kawai dai kuma wanda an hito musu ta yadda ba su iya ganewa, ba yadda za su gane baiwan kowa, sannan kun bai shaiduwa a ce an shaide shi da sata. Don haka kawai dole dai a sallama, dole a sallama dai da abin da Allah ya yi. Don haka babu mu dai ba mu san yadda aka yi ba, amma kuma gashi an hidda kaya a cikin kayan shi. Wa ma kunna lil ghaibi hafizin, wallahi dai ba mu san gaibu ba. Kaga da su da mahaifinsu a nan duk sun shaida cewa ba su san gaibu ba. Jama'a, ba wanda ya san gaibu sai Allah. Na'am.
واسأل القرية التي كنا فيها والعير التي أقبلنا فيها وإنا لصادقون.
Baba kuma wasu alil qaryata allati kunna fiha, wannan majazun mursal ne. Zakara al mahalla wa arada bihi al hal. An ambaci wuri ana nufin masu zama wurin ne. Wasu alil qaryata allati kunna fiha, ka tambayi alƙaryar da muke cikin ta sadda abin ya faru. Wani alƙarya ne? Misira. Misira. To Misira tana magana balle a tambaye ta? To wa ake nufin a tambaya? Mutanen gari. Wannan majazi ne a wajen malaman balaga. Saboda haka ka tambayi mutanen Misira, duk wanda ka sani ka tambaya, labari wanda ya yadu ne. Inda sai da aka yi shela kowa ya ji cewa an yi sata, aka zo aka yi bincike, aka gane, aka yanke hukunci. Wal'irar lati aqbalna fiha, da fataken da muka huskanto da su, muka hito da su. Abokan tafiya, akwai makauta cikin tafiya wayanda su ma sun shaida, ka tambaye su. Wa inna lasadiqun, kuma lalle mu masu gaskiya ne. Kaga ta ɗan yi kama da waccan amma ta bambanta. Wa ma anta bi mu'minin lana walau kunna sadiqin. Can baka yadda ko muna da gaskiya, nan suka ce lalle mu masu gaskiya ne. Kaga na akwai gaskiya kenan, ba a tsaya walau kunna sadiqina ba, sai hito hili. To dama wato ita gaskiya, mai gaskiya da mai yake da mara gaskiya. To inda matsala take, idan mutum ya saba yi ma ƙarya, wata ran sai ya zo ya gaskiya baka yi mi ba, ba za ka yadda ba. Amma kisa yaro da aka ce wani a ƙauyen su sai kawai ya zo bakin gari ya kece da kuwa, wayo a taimake shi, kura, kura ta kama shi, ga kura za ta kama shi. Mutanen gari su hito da makamai za a kawo mai ɗauki, sai ya kece da dariya, wallahi wasa yake yi, ai wargi na yake. Da wata rana sai ko ta taso ta gaskiya, kura ta gaskiya ta taso, ya kuwa ya kuwa, kowa ya ce a hita batun shi, ai yaron nan ne shaidanin nan, ko an je za ka ga wasa ne. To ashe koran nan gaskiya ne. Kagaran nan wato ranar kin dillanci ta zo gare shi. Saboda haka shi yasa ake son kullum mutum ya tsare mi, ya tsare gaskiya, duk yadda aka yi za ta yi masa amfani. In ko mutum yana ƙarya, ko ya ci riba 10, to sai ya yi hasarar 100, wanda mummunan ƙarshe take kawowa. Allah ya sauwaƙe. Saboda haka su da yake sun saba sun yi mishi abin da na rashin gaskiya game da wancan annabi Yusuf, yanzu ko sun zo sun faɗi gaskiya ga wannan, zai yadda? Ba zai yadda ba. Shine sai ce mi?
قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل. عسى الله أن يأتيني بهم جميعا، إنه هو العليم
Alimul hakim. Allahu akbar. Da suka gaya mai bayani, kala sai ce bal, ba wannan magana, magana cewa ɗana ya yi sata ba da taso ba. Sawwalat lakum anfusukum amra, rayukanku ne kawai suka ƙawata muku wani al'amari. Ku dai kun yi shirin ku yadda kuka saba, don haka son zuciya ne, kun san kuma yadda kuka yi kuka halaka min shi ma kanin nashi. Kaga bai yadda ba kenan. Fa sabrun jamil, abinda zan yi shine hankuri mai kyau, ba zan kai kuka ga kowa ba sai Allah. Allah da ya ce in zan mai haƙuri in ya jarabce ni, to na haƙura. Allahu akbar. Ka san wannan mutum ai shine ake bahaushe aka ce a haƙuri sai ya ce haƙuri sai annabi. Haka ne ko ba haka ba? Haƙuri sai annabi. Wato in an kai ga annabi an kai ƙarshen haƙuri. Yaushe ne mutum ya je ya halaka ma ɗa na karin farko, ya kuma sake dawowa ya kuma sake halaka shi, kun ba a taɓa nuna ga inda ya bugi ko mutum ɗaya cikinsu ba, ko duka bai musu ba, kun bai kore su ba, kun bai la'ance su ba. Da yake akwai ilimi, akwai tsoron Allah, akwai hangen nesa, akwai wahayi. Abu ne da Allah ya shirya, kuma ana sanar da shi wani abu, ana ɓoye mashi wani abu. Allah dai ya nuna mai ɗan nan zai zan wani abu, don haka har yanzu bai hidda rai ɗan nan yana nan ba. Don haka sai dai ya ɗauka wani jarabawa ce, wata jarabawa ce da Allah ya ƙaddaro mashi. Don haka bari ya yi haƙuri haka kai ƙarshen wannan musiba. Don haka ya ce fasabarun jamil, wato al'amari na shine in yi haƙuri mai kyau. Kuma asabarul jamil kamar yadda ya gabata shine haƙurin da babu firgita ciki. Idan Allah ya jarabce ka da abun ɓacin rai, to ka jure ka shanye tun da wuri, ba sai ka gama kururuwa da maganganun da ba su dace ba, daga baya a zo a ce to ya haƙuri, ka ce to ai haƙuri ya zama dole. Wato an kai an iyaka abin da ake yi, kila ma an hada da bokaye, ba a gama hita ba, sannan a dawo ce to ai an haƙura, bari ai na bin mu Allah. Wannan bai da lada, ko ba haka ba? Innama sabru inda sadmatil ula. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma wata ko da ɗanta ya rasu, ta zo ta rungumi kabari tana ta kuka, sai ya zo ya lallashe ta, ce haƙuri, ki ji tsoron Allah, ki haƙuri. Ta ce je ka bani wuri, abin da ya same ni bai same ka ba, shi yasa kake bani haƙuri. Annabi hoke ba ta haƙuri, ba ta sani ba, hankalinta ya ɓace saboda rashin ɗa. Sai aka ce mata to ke annabi ne ke baki haƙuri kike mai magana da bata dace ba. Ta ce subhanallah, ashe na shiga musiba da ta hi waccan. Ai ta yi sababbatan yaron kabarin, ta sheƙa ta isko shi gida, ta ce ya rasulallah, lam a'rif, manzon Allah ban gane ka ba. Sai ya ce mata innama sabru inda sadmatil ula, ai haƙuri mai lada shine farkon da bacin rai ya samu na musiba, to ka bar ma Allah tun da wuri, shine zai sa ka samu lada. Amma in ka gama kururuwa wayyo Allah ka mutu ka lalace, yau baka da makama, dan abin da ka dogara da shi Allah ya anshe, har Allah ma ana mai gori. Sai daga baya an gama kuka da burje-burje, sannan kuma a dawo a ce an ban mu Allah, wannan bai da lada. To shine ake karantar da mu a nan, domin su wayannan bayi ne da Allah ya aiko su su koya muna yadda ake rayuwa. Rayuwa ba ta zama babu jarabawa. Duk yadda kake, komi matsayinka, komi girmanka a wurin Allah ko a wurin mutane, wallahi Allah zai gwada maka kai bawa ne. A yi maka abun da baka da yadda za ka yi, sai dai ka yi haƙurin. In ka yi shi na ƙwarai ka samu lada, in baka yi mai kyau ba shikenan, ba wannan ba wannan. Allah ya kare mu, Allah ka ba mu haƙuri. Ai cikin wannan kissa dai muna ganin sakamakon haƙuri yana bayyana. Yace asa Allah, ina fatan Allah subhanahu wa ta'ala an ya atiyani bihim, ya zo min da su jami'an baki ɗaya. Su nawa kenan? Ba bihim ma ya ce ba, a bihim a jam'i ne, ya fara daga uku ne. Akwai dai annabi Yusuf ko akwai wannan kanin nashi, to akwai wancan guda da ya ce bai koma gida. Falan abrahal arda hatta ya azana li abi aw yahkum Allahu li. Yace shi ba zai bar Misira ba, wallahi bai zuwa gida sai dai in bai ya ce ya dawo gida. Kaga kenan shi ma an baro shi Misira, yana ce yana bin hanyoyi ko Allah ya bashi mahita. Kaga sun zama su uku kenan. To saboda haka shi yasa asa ya ce asallahu an ya'tiyani bihim jami'a, ina fatan Allah ya dawo mun da su duka.
Kaga hadda wannan da ya tsaya, hadda shi yana nan cikin ran shi, hadda shi ya samu damuwa da bai gan shi ba. Kuma ka san yana cikin masu laifin ko? Amma duk da haka tun da shi ma bai dawo ba, to shi ma sai an yi mishi addu'a. Allahu akbar. Ashe dan mutum bai kamata ya kai wani lokacin da bai buƙata addu'a mahaifinsa ba, ko da ya bata ma mahaifin me rayuwa, ko ya bata mahaifiyar rayuwa, akwai buƙata a ci gaba da ya mai addu'a. In akwai hukuncin da za a yi mishi, a yi mai hukunci, amma kada a yanki ƙauna ga shirye shi. Allah na iya shiryar da mutum kowane lokaci. Allah shirya muna da 'ya'yanmu. Innahu huwal alim alhakim. Lalle Allah shine al-alimul hakim, masani kuma gwani. Wannan sunaye sun dace da wurin sosai, domin ana magana ne akan abin da ba a san kanshi ba. 'Ya'yan shi yanzu uku ba su hannun shi, bai san halin da suke ciki ba. To Allah alimu ne, ya sani. Sannan kuma shi bai san dubara da zai yi hishe su ba. To Allah hakim ne, yana da hikima da zai hito da su. Saboda haka sai ya rufe da su, innahu huwal alimul hakim. Lalle shi Allah masani ne, ya san abin da annabi Yaqub bai sani ba da sauran bayi. Alhakim gwani ne, ya san dalilin da ya jarabci shi kansa wannan annabin nashi da su wayancan da ke can da sauransu. Duk akwai hikima cikin abin da yawa. Don haka hikimar tana da yawa, sai Allah ya nuna shine ya kawo wannan abu. Na'am.
وتولى عنهم وقال يا أسفا على يوسف وابيضت عيناه من الحزن فهو كظيم.
Wa tawalla anhum, yanzu bayan ya gama tattaunawa ya samu labari, bakin labari, ya kuma dogara ga Allah, sai ya koma kuma ya juya musu baya. Wa qala, sai ce ya asafa ala Yusuf, ya bakin ciki na akan rabuwa da Yusuf. La haula wala quwwata illa billah. Allah ya sa Yusuf a cikin zuciyar baban nan. Yanzu da ya tashi kukan farko sai kirawo sunan Yusuf, wanda ake tunanin ayi ai an gama da shi, shi har yanzu yana nan cikin ran shi. Wani malami yake cewa wannan al'umma ita kaɗai aka ba kalmar istirja'i, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ce bayan shi idan suka samu musiba, allazina idza asabatuhum musibatun
الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Ulaika
أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون.
Allah ya ce wa'anda masu haƙuri, wa'anda idan musiba ta same su abun ɓacin rai sai su yi wannan kalma, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Su wayannan suna da salati daga Allah da rahama da shiriya, kuma su ne wato da rahama da kuma su ne shiryayyu. Wato alƙawali uku Allah ya ma wanda ya wannan kalma ya yi haƙuri ga abin da ya same shi. Salatoci na Allah, salawat, ba salati ɗaya ba, ga rahama sannan ga shiriya. Da wannan kalma idan musiba ta samu, shine wani malami ya ishtihadi akan wannan, ya ce al'umman nan ce kawai aka ba wannan kalma. Kaga shi annabi Yaqub gashi annabin Allah ne, da yake ba a bashi ita ba, sai ce ya asafa ala Yusuf, ya bakin ciki na, yana kiran bakin ciki, bakin ciki kuma ba zai ansa ba, amma ana kiran shi ne mana ana nuna damuwa. Kamar mutum ya ce kai ina cikin damuwa, ina cike da bakin ciki, ala Yusufa, akan annabi Yusuf, akan rabuwa da Yusuf. Wa buyaddat aynahu min al-huzn, idanunsa biyu suka yi fari fat, baki ya ɓace. In ko ba bakin nan ba mi ba a gani, saboda bakin ciki, bacin rai, bacin rai yayi yawa, kuka yayi yawa, har ido sun koma farare. Fa huwa kadhim, alhali kuma shi yana ta haɗe bakin ciki. Wannan bakin cikin ya bashi cikin ran shi, ba ya gaya ma kowa sai dai Allah. Yana nan ya koma gida ya zauna daga shi sai Allah, yana ta kuka yana roƙon Allah, Allah ya kawo mishi ƙarshen wannan matsala. Wannan shine ma'anar kazim. Ka san bakin ciki idan ya taru, in kana gaya mutane to kana rage zahi ko? Kana rage zahi. To ba a son ka rage zahi tsakaninka da mutane, ka mai da shi tsakaninka da Allah. Ka koma wurin Allah, ka yi ta yi, kana istirja'i, kana neman taimakon Allah, shine zai kawo maka mahita, ba mutane ba. Allah
تالله تفتأ تذكر يوسف حتى تكون حرضا أو تكون من الهالكين.
Ga wani bayani da yana da kyau makaranta shi na Malam Zamkhashari. Ya ce in ka ce kaifa jaza li nabiyillah an yabluga bihi aljaz'u dhalika almablagh, ya za a yi yanzu annabi wanda annabin Allah ya yi bakin ciki haka har ya kai shi cikin wannan matsayi? Qultu, sai ya ce al-insanu majbulun ala alla yamlika nafsahu inda shada'id min al-huzn. Ya ce wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam. Su annabawa duk da matsayinsu annabawa, akwai abubuwa na ɗan adam da aka bar su, yanayin ɗan adam suna tare da shi, domin su ma mutane ne. Ɗabi'an mutum Allah bai cire musu ita duka ba. Akwai abubuwan da aka sassauta musu, akwai abubuwan da aka bar su da shi matsayinsu na mutane. Saboda haka mutum komai matsayin shi da imanin shi, idan aka taɓa shi zai samu damuwa. Allah bai cire mutum wannan ba. An fahimta ko? Sai dai in ta samu abin da za a yi ya bambanta. Mai imanin mai haƙuri nashi mataki daban, wanda bai da shi matakin da yake ɗauka daban. Saboda haka baƙin cikin da yake yi abu ne da Allah ya halicci bawa da shi. An fahimta ko? Amsa kenan. Saboda haka walizalika hamida sabrahu ko humida sabruhu. Saboda haka aka yabi haƙurin shi, saboda ya bar abin a rayuwar shi, bai kuma je yana ta barara cikin mutane ba. Wa an yudbida nafsahu hatta la yakhruja ila ma la yahsunu. Kuma aka bar shi don ya tsara kanshi, ya ɗauki matakin da zai natsu, ya bar ma Allah don a yi koyi da shi. Sai ke cewa kuma wa qad baka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ai manzon Allah ma sallallahu alaihi wasallam da aka taba shi, da aka jarabce shi, akwai inda ya kuka shi da kanshi sallallahu alaihi wasallam. Ya yi kuka shi ma ala waladihi Ibrahim, lokacin da Allah ya karɓi ɗan shi Ibrahim. Ya samu ɗa da Mariya, ya same suna Ibrahim, sunan baban shi Abul Anbiya, sai ya same suna Ibrahim. Sai Allah ya karɓe shi yana yaro ƙarami. Manzo Allah da ya zo ya karɓe shi, ya rungume gawar shi, sai ce innal ayna tadma wal qalbu yahzan wala naqulu illa ma yurdi rabbana wa inna bi firaqika ya Ibrahimu la mahzunun. Wannan hadisi ne wanda Al-Bukhari da Muslim muttafaqun alaihi sun rawaito shi. Yace zuciya na bakin ciki, ido na kuka, zuciya na bakin ciki, amma halshen ba zai faɗi komi ba sai abin da Allah ya da shi. Ba za mu hito mu faɗi kalmomi na wayo wayo ba, a'a, ba mu wailon, sai dai mu faɗi abin da Allah ya da shi. Ashe in ka samu bakin ciki na rasa dukiya ko rasa ɗa, rasa rayuwa ko kuce wani abun amfani, don bakin ciki ya kama ka a zuci, ka yi kuka da hawaye, baka saba ma Allah ba. An fahimta ko? To irin shi ne Annabi Yaqubu yayi nan, kuka ne yayi da hawaye, yayi bakin ciki da zuciya, amma me ya faɗa? Fasabrun jamil asallahu an ya'tiyani bihim jami'a. Ai bai magana mara kyau ba, saboda haka bai kauce ba, yana nan bisa hanya. To kuma su ne aka ce mai koyi da su. Laqad kana lakum
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر، لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Allah ya ce manzon Allah shine abin koyin ku, kuma ya ambaci su annabawan, laqad kana lakum fihim uswatun hasana, abin koyi ne gare ku su wayannan manzanni gaba ɗaya rayuwarsu abin koyi ce. Don haka in dai haka mutum ya tsaya akan rashi, to bai yi laihi ba. Allah ya sa mu dace. To masha Allah, wannan aya da aka karanta a batta ko qalu tallahi tafta'u tadhkuru Yusuf. To sai mu tsaya na insha Allah aya ta 85, muka dawo sai mu ci gaba da ikon Allah. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuhu. Daukacin jama'a musulmi, mun ji abin da muka saurara. Kamar da muka sani, a yau aikin alkhairin nan da mala ya ambata, wanda wannan ƙungiya Jama'atu Izalatil Bid'a Iqamatis Sunna tarayyar Najeriya ƙarƙashin jagorancin Sheikh Abdullahi Balalau, kusan a duk sassa inda ake wannan wa'azi, ake wannan tafsiri, ta wannan aikin alkhairi na gudana.
Shi na sa za ku ji a jihohi, a garuruwa, a birane, wannan aiki alkhairi ya biyo. To don haka a yau muke kaddamar da wannan aiki alkhairi, wanda muna fatan nan gaba kuma to gabatar da shi ne. Kafin tasowar shugaban wannan kwamiti da gajeren takaitaccen jawabinsa, kamar da aka saba akan ambata sunayen 'yan kwamiti wanda shi malam zai ambata. Daga nan za mu gayyato shi shugaban kwamiti ya gabatar da jawabinsa, sannan sai gudunmuwa ta biyo baya insha Allah. Allah shiga ta malam.
Masha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala Rasulillah wa alihi wa sahbihi wa mawala wa tabi'an bi ihsani ila yawmiddin ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To ga sunayen 'yan kwamiti na marayu kamar haka. Akwai Ambassador Abubakar Shehu Wurno. Yana kusa ko? Yawa, ciyaman na kwamiti. Masha Allah, barakallahu fikum. Akwai Muhammad Bako Dinawa. Shi ma yana nan ko? Akwai Imamu Usman ibn Muhammad Ardo. A da bage Ardo, ko di ɗin nan ko? To masha Allah. Shi ma yana tare da mu ko? Akwai na huɗu, wato Malam Aliyu Ladan Yabo. Wannan kan insha Allahu ma'aruf kan. Akwai na biyar, Malam Husaini Adamu Zuru. Insha Allah. Jarida kenan. Akwai na shidda, wato Injiniya Ibrahim Tambuwal. Barakallahu fikum. Akwai na bakwai, Ishaq Jibril. Yawwa, an garwaya dai kenan. Barakallahu fikum. Akwai Honorable Zakari Muhammad Shinkafi Shinaka, Shinaka, Shinaka. Barakallahu fikum, masha Allah. Akwai na tara, Alhaji Abubakar Liman Umaru ko? Umaru ma. To larabci ne nan ko? Umaru ma. Oh, gari ne. To barakallahu fikum. Akwai na 10, Liman Nasiru Unguwan Rogo, unguwan karatun kenan. Akwai na 11, Malam Umar Zomawa, a tsohon zuma kenan. Barakallahu fikum. Akwai na 12, Jamilu Rabi'u Kuci. Ta Kuci albarka. Sai na ƙarshe na 13, Abubakar Muhammad Bande, sakatare kenan. Ta barakallahu fikum. Allah ya sa albarka.
To, masha Allah, barakallah. A yanzu za mu gayyato shugaban wannan kwamiti, Ambassador Abubakar Shehu Wurno, ya zo ya gabatar da jawabi a madadin 'yan kwamiti da za su gudanar da wannan aiki, wayanda su ne ke gudanar da aikin kamar da aka ambata. Mai girma ambassador, algata malam, kusan akwai wanda na gabace shi, ina fata ga addu'a za a sa su insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم. Assalamu alaikum jama'a musulmi gaba ɗaya. Da farko dai ina shugaban mu kuma malamin mu wanda ya zo wannan wa'azi a cikin wannan watan Ramadan, barka zuwa tare da shi da alaramma. Na farko kenan, ina musu fata alheri kuma Allah ya musu masa madaukakin sakayya ta alkhairi. Na biyu kuma ina mika godiyata da kuma jinjina ga shugaban wannan ƙungiya Awar Romo da sauran manyan shugabanni da ke cikin wannan ƙungiya saboda irin wannan gagarumin aiki da suke na tallafa ga addini ko kuma da'awa gaba ɗaya. Sannan ina mika kuma godiya ta musamman ga su kansu 'yan kwamitin marayu waɗanda suke dare da rana suna ta ƙoƙari game da tattaro alhare daga jama'a don a tabbatar da irin wani lokaci an taimaki marayu. Ba zan shiga gona wa'azi ba game da abin da alheri da kuma yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kwaɗaita taimakawa marayu. Zan ba wannan ga shi malam, idan ya zo jawabin shi zai yi. Amma kamar yadda aka saba duka shekara, kun sani kuma ku shaidu ne, muka haɗu a nan wannan lokaci Mu tattara kuma mu tallafa ma marayu saboda ayyukan marayu da suka shahi kula da su a cikin watan Ramadan, ba su sutura mazansu da matansu ƙanana, da kuma tallafa ta wajen abinci da muke samu ga mutane, muna rarraba musu santa-santa. Wannan muna yin shi kusan yau kamar shekara 10 sha wani abu, don 2009 muka fara wannan aiki zuwa wannan karo, kuma da ɗaya ba mu taɓa fasawa ba. Saboda haka yau mun haɗu a nan ne saboda mu ƙaddamar da neman taimako a nan da kuma wuraren tafsirai da muke halatta. Ba shakka taimakuka suna shiga tun kamin yau, kuma su yan kwamiti suna tsaye ga bi wuri gida-gida ga mutanen da muka tabbatar da suna iya taimakawa, muna neman taimako kuma suna ba su, alhamdulillah. To kamar yadda na faɗa, ba wai kila zan bar shugaba shi faɗi. To yawanci idan za a yi irin wannan gabatarwa, akan nemi shi shugaban ƙungiya musamman domin shi fara ƙaddamar da tashi gudun. Domin shi fara ƙaddamar da tashi gudunmuwa, sannan sauran shugabanni su biyo baya. To amma dai na ga shugaba kamar ya ce in ci gaba, amma dai duk da haka dai zan biɗi shugaba shi wannan nauyin, don nauyin shi kaɗai ka iya ɗauka shi, nauyi ne babba sai shi. To wannan shi ne, in akwai wani abu daga baya kuma za mu ƙara, domin yau ba ranar jawabi ba ne dogo, za mu so mu takaita sai lokacin da za a fara rarraba ga musulmi. Yau ƙaddamuwa ne don a ci gaba da karɓa kamar yadda aka saba, kuma jama'a su sani cewa an fara don su shigo da tasu gudunmawa a nan da wuraren wazuka. Shugaba, da wannan guntun jawabi ina kiranka domin ka gabatar da naka taimako don buɗewa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa jama'a da muka haɗu a nan, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda shugaban wannan kwamiti ya yi bayani, kuma yayanmu, lallai ba shakka haka abin shike. To da Allah ya kaddace an ƙaddamar da irin wannan neman taimako, shekarun da kun je ya ambata, to ba wata shekara wadda ba nemi taimako ga jama'an musulmi ba an ka tallafa ma marayu, wanda ya shahi tuwahi da abinci. Kusan ma in ce yanzu haka shi shugaba ya ɗan manta, akwai sashen ilimi wanda yanzu haka muna da ɗalibai a nan Yakubu Ma'azu, wasu ma har an yaye su ɗalibai a nan Yakubu Ma'azu cikin marayu, wasu ma sun ƙare, sun haro daga firamare, sakandare. Kuma insha Allahu, in dai an ba wannan ƙungiya goyon baya ga irin taimakon da muke nema ga jama'a musulmi, to wannan bayan Allah marayu har zuwa university, har zuwa university insha Allahu. Amin, amin da Qur'ani. Don haka kamar yadda an ka ambata, na ƙaddamar da na taimako ga waɗannan bayan Allah marayu na mutum 10. Da fatar Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu ikon ƙari. Ba an tsaya nan ɗaya ba, insha Allahu an fara kenan, sai abin da Allah ya yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Allahu Akbar.
To shugaba, muna godiya ƙwarar gaske, Allah ya saka maka da alkhairi ƙwarar gaske. Jama'a, da wannan ƙaddamar suwa yanzu ana nihin cewa an buɗe wannan gidauniya ko kuma tallafi na marayu. Daga yanzu nan duk wanda ke da dama kuma Allah ya ba shi iko, shina iya kawo tashi gudunmawa a nan ko a can inda muke wa'azi da sauran shugabanni. Muna da account da muka rarraba ga mutane, kuma dukkan san account yanzu ba zan iya kawo shi kai ba, amma dai mun ba shi kusan kila zai magana akan account ɗin nan. Sannan akwai maɗaiɗaikatun mutane da muka hisuwa waɗanda kuma ana iya ba su taimako anytime, ko wani lokaci aka haɗu da su.
To da wannan zan kira shugaban malamai na wannan jiha, Imam Shagari Umaru Mai Dama Shagari, don shi gabatar da tashi gudunmawa da kuma saƙo da ya zo da shi. A kara makalla, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya kawo rayuwarmu wannan rana ta gabatar da ayyuka na alkhairai da yawa, ga azumin watan Ramadana, ga kuma sauraren karatun Alkur'ani, sannan ga neman taimako don tallafa ma waton 'yan uwa na addinin Musulunci, su ne 'yan uwanmu marayu. Allah muna roƙonka, duk waɗanda karɓa, Allah ka ji kansu tun daga farko har ƙarshe. Mu da an raye, Allah ka samu cika da imani. Wannan jama'a wani babban aiki ne wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya karantar kuma ya kwaɗaitar. Don haka, kamar yadda malam ya faɗa, wannan ƙungiya mai albarka duk faɗin ƙasar ga ta Najeriya, yadda kun hagana ana gabatar da wannan taimako, to duk inda santa take ta tafsiri a Najeriya, birni da ƙauye, duk ƙauyen ƙauye inda ana wannan aiki, sai an nemi wannan taimako kuma sai an gabatar da shi. Allah ya saka da alkhairi. A gurguje, an gabatar da ni domin in haɗi nau taimako bisa ga abin da Allah ya ƙaddarci in basuwa, shine na taimaka da 15,000 a ƙara, domin abin da an ka tuhatarwa akwai buƙatar ɗinki da kuma ƙarowa. Sannan akwai saƙo wanda wani amini na Alhaji Mai Akwai Jareɗi, wanda tun da ranar da an kai launching, sadda an kai launching na jiha, to ya ƙoƙari cewa in Allah ya so a ƙaddamar da nashi, gabatar da nashi taimako lokacin da an ka fara, za ba mutum 100 marayu taimako, maza 50, mata 50. Kuma ya ce da an ƙaddamar in zo in karɓo in kawo. Saboda haka ni ga nau, amma shi nashi in Allah ya so zan kawo bi izinin lahi, kamar yadda ya umarni. Salamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuh. Na'am, Allah shiga ta malam. A yan wa jama'ar musulmi, masha Allah, barakallah. A Alhaji Aliyu Ladan ya sai a riƙa. A kamar yadda aka ji jawabi, wannan budawa ne. A kafin nan taimako ya shigo a daga wasu bayin Allah. Shi Sheikh Aliyu Muhammad Sani Adarawa ya tufatar da marayu 16. A algata malala, saka da alkhairi, ladar da kake da dani ciki insha Allah. A turamin atamfa takwas na mata marayu, sannan shadda yadi biyar biyar guda takwas na marayu maza, jimla marayu 16. Allah ya saka da alkhairi. To ala Ramadis Abdulrahman Gashuwa, shi ma dai ya san ayoyin da na yi magana zai yawa game da marayu. To bisa ga haka shi ma ya tufatar da marayu takwas, marayu maza huɗu, marayu mata huɗu. Allah ya saka da alkhairi. Akwai mukaddashin darakta na 'yan agaji, Allah shiga ta mana, Alhaji Ishaq dan Izala, kwamiti na Izala, ya ba da gudunmuwa kuɗi ₦10,000. Allah ya saka mishi da alkhairi. To masha Allah, ga sunan da shiri na nashi kenan. Sai kuma a mataimakin shugaban ƙungiya Alhaji Zakar Muhammad Shinaka, da shi da iyalansa, wani iyalansa ne, matansa guda biyu, wato shi bai shigo ba tukuna, don shi sai ya dan ja da baya sannan ya yo gaba. Insha Allahu za mu ga gagarumar gudunmuwarsa. To matansa guda biyu sun aiko da gudunmuwar kuɗi ₦10,000.
To su ma ga suna alga ta mala ana mika ma. Alhaji Allah ya karɓa. To Allah ya saka da alkhairi. Na'am. Sai kuma Ahmad Chama Idris, shi kuma wannan shekaran jiya ya aiko da gudunmuwa kuɗi naira 20,000. Shi ma Allah ya saka mishi da alkhairi. Sai Alhaji Ismaila Jatau, wanda wannan bawan Allah shiga ta malam sai ce kusan tun sanda muka tattauna na yi magana da shi game da wannan aikin kwamiti. To ni dai zan ce tun cikin corona, daɗa ko corona wani wata ne, to tun cikin corona dai har zuwa wannan watan, kowane wata sai ya aiko 10,000 zuwa ga asusun wannan kwamiti. To kaga in aka biyo tiriyan tiriyan taimakon da ya bayar, ai corona za ta kai shekara guda ko? To kaga akalla ya ba da gudunmuwar da ta kai shekara guda, kowane wata 10,000, wurin 120,000 kenan wanda ya aiko. Kuma Your Excellency Honorable, akwai wata mata daga Abuja ko? Menene sunanta?
A ba ta son haɗu.
Oh, to ba ta son sunanta.
Aiko 10,000 suna shiga cikin account.
Na'am, to alga ta malam, na'am. To ita ma duk wata, kaga tun daga waccan shekara har zuwa wannan wata ma ita ma ta aiko nata gudunmuwa 10,000. Muna da irin wayannan bayin Allah ta account suke aikowa. Kafin nan
Alhaji Usman.
Na'am. A to dubu. Masha Allah, ba jama'a ku ce Allahu Akbar. Allahu Akbar. Alhaji Usman Gobir ga nan tare da mu, alaga ta malam kuɗin na ehe naira 100,000. Ga sunan naira 100,000 ya bayar. Muna dibin su Alhaji Ibrahim Acida da sauran 'yan uwa waɗanda muka san ga wannan aiki alkhairi su masu taka muhimmiyar rawa ce. Allah ya ba su iko. Kafin nan yana da kyau mu ambata cewa Allah gata malam ita wannan baiwa Allah a mun riga mun ambata Hajiya Beru ko Biru Yabo, tun harko wannan wata ta aiko da turame atamfa 10, ta aiko da tufafi turame 10 na mata, yadi da shadda 10 na maza, da kuɗi naira 20,000. Wannan mata ita ce gaba-gaba in ban da ni to sai fa ita da ta biyo baya. Don ni mai gabatarwa ne. Allah shiga ta mala. To Allah ya saka mata da alkhairi. Mun ambata kuma iyalan Ardo Juli Dingyadi, su ma sun ba da gudunmuwa kuɗi 10,000. Akwai wata mata daga Mabera ta hannun Imam Usman Muhammad da Bagin Ardo, ita ma ta aiko da gudunmuwa kuɗi naira 2,000. To ɗaukacin jama'a musulmi da ke a wannan wuri, wannan dai buɗawa ne daga yanzu har zuwa sanda za mu ƙaddamar da rabon wa'annan kayayyaki. Mu da ke nan da wa'anda ke biye da mu a kafofin watsa labarai da waya ta sadarwa da wasu wa'anda za a gayyato a sanar, to don Allah a gaya musu wannan aikin alkhairi cewa mun ƙaddamar da shi kuma za a ci gaba da shi. Fatanmu tun kafin wannan wata ya yi nisa a kai gaba wadda za a sanda za a fara raba wayannan kayayyaki. To wannan kwamiti na marayu, kamar yadda aka tunatar da ni, yana da bankuna biyu da yake da account a eh? Na'am, wannan kwamiti na marayu yana da bankuna biyu da yake da account. Don haka yana da kyau da yake yanzu kuɗi na nan a waya, domin ko ta waya sai ka taɓa su yi wani wuri. Don haka yana da kyau a taɓa waya kuɗin su yi ga wanga account fi sabilillah. Kwamitin marayu, banki na farko Stanbic IBTC, account number 0008019876. Zan maimaita: Stanbic IBTC, kwamitin marayu, 0008019876. Ka yi saving ka tura ma wani dan uwa ya turo gudunmawa fi sabilillah.
To sai wannan banki na kusa da mu, Jaiz Bank, Jibwis account na marayu. Jaiz Bank, ga bankin nan kusa da mu. Account number shi ma 00017595116. Zan maimaita, Jaiz Bank 00017595116. Wa'annan bankuna guda biyu su ne muke da account na kwamitin marayu a gare su. Muna fata jama'a za su taimaka. To, la'akari da lokaci ya tafi, kusan hannun cika ga yadda muke son karatun ba a gare mu ɗaya ba, haka kafofin watsa labarai ya tafi. Da wannan muke rufewa da faɗin subhanallahi wa bihamdihi wa subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallim. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم، واغفر لنا انك انت.